A shekaran jiya ne 3 ga watan 12 sojoji suka jefa ma 'yan maulidi bama-bamai a kashi biyu. Bayan sun jefa na farko ne suka ƙara dawowa suka jefa na biyu, inda ya sanadiyyar rayuka da dama waɗanda aka ƙiyasta sun kai kimanin mutum 80 waɗanda rasa rayukansu a wannan harin bom da sojoji suka kai ma 'yan maulidi. Bayan sun kammala wannan aika-aika, shi babban gwamnan na jihar Kaduna ya kira shugaban sojojin Najeriya, inda ya ayyana cewa su ba ƙungiyar su ce ta ba sojojin su ne suka ayyana wannan abin ba. Daga baya da aka fahimci cewa sojoji ne suka gudanar da wannan abin, suka fito suka ba da hankuri, suka nuna cewa kuskure ne, ba su suka je halakarwa ba. A ɗayan gefen kuma malaman Izala da malaman ɗariƙa sun hau bakinsu don ganin cewa an yi abubuwan ganganci dangane da wannan jefa bama-baman da an kai. To, kada dai ku manta, waɗannan labarai suna zo muku ne a tashar taku, wato Awa 24 Kannywood TV. Idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share a tashar mu mai farin jini, Awa 24 Kannywood TV. To, ga dai malaman da sun kaɗan tattofa bakin su dangane da wannan shi bama-baman da waɗannan sojoji suka halba ma waɗannan bayan Allah na Maulidi.
Wai jirgi ne aka ce ya je ya yi lugudan wuta wa 'yan maulidi sun mutu. An samu wasu mutane suna yin maulidi, sai aka je wai jirgi ya zo daga sama, kuma sai aka ce jirgin na soja ne, jirgin soji ne. An fahimta? Ya yi lugudan wuta wa 'yan maulidi sun mutu, cikinsu ma akwai yara aka ce da mata. To, faruwar wannan abin ba da jimawa ba sai jami'an tsaron Najeriya, sojoji kenan, sai suka karyata cewa su ba su bane. Sai suka ce su ba su da alaka da wannan harin. An fahimci abin da kyau? Sai kuma aka ce ana tunanin 'yan bindiga ne. To, abin tambaya yanzu, 'yan bindiga sun mallaki jirgi ne na yaki? Shine abin da yake daure min kai. Kun fahimci abin da kyau? Abin ya daure sai tun ɗazu na ta sake-sake, ko ma dai menene dai zai bayyana. An fahimta?
Zo a buɗe musu wuta suna wajen taron maulidi. Me suka yi? Me suka yi? A mai da su kamar fari, da su da an mai da wasu matan wasu daga cikin su zawarawa, an wulakantar da su, an kashe su, in ka ga wasu ba kyan gani. To, muna jiran mu ji me Kashin Shatima zai faɗa akan wannan, kuma muna jiran me Tinubu zai faɗa akan jinin wannan, sannan wace iriyar diyya za a fitar akan jinin wa'annan bayan Allah. Kuma dole a hukunta wa'anda suka yi wannan abun. To wai ai ba maganan ma mistake ba a cikin wannan, wai a ce mistake ne ba, ba wani mistake, ba wani mistake a cikin wannan. Mu fa mun fara zargin ma wannan jirgin ko na sojan gona ne. Kar wata ƙungiya ta zo ta yi mana wannan da sunan a ce kuma wasu sojoji ne ma suka yi, ba mu yadda ba wallahi. A binkita kuma a gaya mana da wuri. Allah kuma ka saka mana tare da haka. Duk wanda suke wannan kisan, Allah ka kaddara musu musibar da ba za su iya ba. Duk wanda yake da hannu akan jinin da ake zubarwa a arewa, Allah in mai mulki ne, Allah ka sa masa musibar da ba zai rabu da ita ba har ya mutu. Allah ka nuna masa wulakanci a cikin iyalansa. Allah in mai kuɗi ne, Allah ka karya shi ka mai da shi bara. Allah duk wanda yake da sa hannu akan kisan da ake mutanen arewa, Allah ka tsine masa tsinuwar da ko ruwa sai an tauna masa. Allah ka sa ka, Allah ka ga bayansa, Allah ka ga bayansa, Allah ka tozarta shi, ka wulaƙanta shi. Allah ka tsine masa tsinewar da baka yi wa kowane halitta a duniya ba. Allah ka saukar da tabbat ya da abi lahabin wa tabba a kansa, ma agana anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab, wa mar'atuhu ma hammalatal hatab, fi jidha ma hablum min masad. Allah duk ka tattara masa ya rasa yanda zai da rayuwarsa. Enough is enough. Ya isa haka. Abin da yake faruwa a arewa yana damu mu. Musulmai sun koma ba su da gata, ba su da galihu.
Taron maulidi suke fa a shekaran jiya ranar Lahadi. Jirgi ya zo, bayan Allah na ya musu ruwan bama-bamai. Bayan sun zo kwashe 'yan uwan nasu ma ya sake dawowa. Wala duk wanda ya ce ga adadin da aka mutu ƙarya ne, wasu ce 100, wasu ba iyakar, wasu ma ƙonewa suka yi, ba gaggawan nasu ba. To kun san babban sharrin shine ke son faɗa. Yaudaran magoya baya da ake yi, mutum ya mutu wajen bidi'a a ce ya yi shahada. Wallahi tala abin da 'yan Shi'a suke mutanen su kenan. 'Yan Shi'a su Alzakzaky su ɗebi magoya bayan su su je Abuja zanga-zanga, a harbe su a kashe, a ce ya yi shahada, don a ƙarfafa ma Na baya gwiwa su ma su je a kashe su irin wannan. To kaga yanzu abin da yake faruwa, waɗannan kaga maulidi da biɗa ne, wannan taron da biɗa ne, kuma taro ne mata da maza, taron da ya saba ma Allah, taron da Allah yake fushi da shi. Gashi an kashe su, amma yanzu ana yaudar cewa shahada masu kai. Kaga wannan ne sharrin malamai. Ku ji tsoron Allah, musamman malaman biɗa, dillalan sharri. Wallahi za ku haɗu da Allah. Maulidi ba addini bane. A ranar ma da aka haife shi, manzo Allah bai ba, bai ci ayi ba. Yan Shi'a suka kirkiro shi a ƙarni na huɗu zuwa na biyar, kun sani kuma kuna faɗa. Amma yanzu gashi har ana tarayan watan, watan ya wuce ma ana raka shi. Yanzu idan kun ce ranar 12 an haifi manzon Allah ga Rabi'u ranar Litinin, to don Allah ranar Lahadi kuma wa aka haifa? A Jumadar wa aka haifa? Ku gaya mana don Allah, wa aka haifa?
A ɗayan ɓangaren kuma mazauna ƙauyen da aka kai hare-haren bama-baman sun fito sun nuna rashin jin daɗin su dangane da ganin mutanensu da aka halaka musu fiye da mutum 80 da aka salwantar da rayukansu. Sun ƙara da cewa kuma suna kira wa gwamnati akan ta ɗau tsatstsauran mataki dangane da ganin wannan ta'addancin da waɗannan sojoji suka aikata musu. To a ɗayan gefen kuma mutane maƙwabta ita jihar ta Kaduna har yanzu suna nuna alhininsu dangane da abin da ya faru a cikin jihar ta Kaduna. Kuma suna yi ma waɗanda suka rasa 'yan uwansu da ƙannensu da matansu jaje, suna ƙara musu da cewa Allah Ubangiji ka ji kansu kuma ya gafarta musu kuma ya musu rahama. To mu ma muna cewa Allah Ubangiji ka yi musu rahama, ka ji kansu, ka gafarta musu, kuma ka sa aljanna ce makomarsu, kuma ka sa hakan shine yafi sauƙi a gare su. To kada dai ku manta, waɗannan labarai suna zo muku ne a tashar taku mai farin jini, wato Awa 24 Kannywood TV. Duka duka yau nan muka zo ƙarshen wannan rahoto, sai idan mai kowa mai komi ya kai mu a wani lokaci. Mun gode.